Da sai ya seti kafin ka tafi, ka tabbata ya kiliya garin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Iyayena mata a wannan gari mai albarka, garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria, a wannan masallaci Masjidul Ansar Kumo, barkamu da asubahi, barkamu da sake haɗuwa don ci gaba da darasinmu na musamman a watan Ramadan, darasi na iyaye mata. Yau 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda shine ya dace da 26 ga watan uku, shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na biyu mai suna ki gaya wa mijinki. Yau ma zan ce da ke ki gaya wa mijinki na shida cewa fa ba wani gidan da bayi da matsala. Ki gaya wa mijinki babu wani gida a duniya da ba shi da matsala. Kenan ba sai iya gidanki kaɗai ba. Idan kowane gida akwai matsala suka yi haƙuri, me yasa mijinki shi bai zai haƙuri da ke ba? Babu wani gida da ba a samun saɓani. Har gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine babban gida. In dai ta dalilin zaman aure ne, to dole sai an samu saɓani, ko an ma samu saɓanin hatta a gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ko kun san a gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam Allah ya ja kunnen matan Annabi cewa idan ba su daina abin da suke yi ba Allah zai sake su? Idan har matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi masa laifi, Allah ya mata faɗa, ta yanzu ke mijinki ba zai yi haƙuri ba yayin da kika masa laifi? Allah da mai girma da ɗaukaka ya ja kunnen mata Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da matsayinsu da darajarsu da ɗaukakarsu da cewa su mata Annabi ne, amma ya gaya musu in ba su daina abin da suka yi na kuskure ba to zai sake su da kansa, ba wai annabin ma ya sake su ba. Asarabuhu in tsallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna, ko a wata ayar an yubaddilahu azwajan khairan min kunna. Ubangijinsa mahalicinsa Allah zai sassake ku in tsallaka kunna, idan ya sake ku shi annabi ɗin Allah zai canja masa wasu matan da sun fi ku alheri. Lokacin da annabi ya ƙaurace wa iyalinsa wata guda a gidansa, baya shiga kwana, ba a rabon kwana. Duba daraja annabi, duba matsayinsa, amma matansa sun yi wani abu ya ladabtar da su, sai da ya wata guda baya kwana a ɗakin kowa a cikinsu. Ashe wannan ya nuna ɗabi'ar mace dole ne a yi haƙuri da ita. Manzo Allah ya ce innal mar'ata khuliqat min dhila'in a'waja. Ita mace An halicce ta ne da ƙashi karkatacce. Wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu. Ƙashin da yafi kowane ƙashi karkata shine ƙashin haƙarƙari na sama. To da irin wannan ƙashi na haƙarƙari karkatacce na sama da shi aka halicci ya mace. Wai don a nuna maka ɗabi'ar ya mace ba iri ɗaya ba ne da ɗabi'ar ɗa namiji. Yanayin ya mace ba iri ɗaya ba ne da yanayi na ɗa namiji. Ki gaya mijinki cewa annabi da ya ƙaurace wa matansa wata guda ba ya dawo ba? Ai ya dawo. Har Aisha take ce da shi, yau ai baka cika wata ba. Sai ya ce, ya Aisha, inna shahara, shi wata a musulunci hakaza wa hakaza, sai ya ce wa hakaza, sai ya naɗe ɗaya. Ma'ana yana nufin ai wata kwana 10, 10, 2 sai 9, 29 ne. Yanzu ke duba ɗabi'a irin ta mace. Annabin da ya yi wata guda baya nan, ya kwana 29, ranar da ya dawo sai aka ce masa ai bai cika wata ba, ai sauran kwana ɗaya, ai gwanda ya kammala. Amma bai yi fushi ba, sai ya dawo gidansa a haka. Da aka ke ma mijinki ya kamata ya zama mai haƙuri, ki gaya masa. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana raye a gidansa, an samu matsaloli. Kun san cewa a gidan manzon Allah matansa ana samun musu da jayayya a tsakaninsu, kamar irin yadda ake samun musu da jayayya tsakanin kishiya da kishiya. A wata riwaya an taɓa samun saɓani tsakanin mata annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da suka yi jefe-jefe ma da tuwo. Wannan ta ɗauki marar tuwo ta jefa wannan, wannan ma ta ɗauka ta jefa wannan, ko wani abu makamancin tuwon, wani dai na abinci haka. Yau dai abun ya zama muku sabon abu baƙo ko? Wannan ɗabi'a ce ta gidaje na aure, wanda duk bai karanta halin mata ko ɗabi'un mata ba, shine idan sun yi wani abu sai wani abun sai ya bashi mamaki kuma ya ɗauki mataki da gaggawa. Amma lamarin mace yana buƙatar haƙuri. Annabi ya zo ya sulhunta su. A gidan annabi sallallahu alaihi wa sallama sai da matan suka samu rabuwar kai tsakaninsu, ƙungiyar da suke ɓangaren goyon bayan Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, wannan wani ta ɗebi wasu mata suna goyon bayanta. Akwai wani ɓangaren kuma da suke goyon bayan suna na Hafsa. Sai a zauna a yi ta mitin. Wata rana aka yi mitin, duk a cikin mata annabi aka yi mitin, waɗanda ba sa goyon bayan Aisha suka ce su ba su yadda da abin da ake ba a gidan nan. Menene ake a gidan? Wai me yasa sahabbai idan za su kawo kyauta sai a bari sai ranar girkin na na Aisha? Aka kira na na Fatima aka ce to ga sako ki je ki gaya babanki, abinda ake mana a gidan nan ya ishe mu, mu mun gaji. Aisha ita kaɗai ce mata a nan gidan? Yaya duk lokacin da za a kawo kyauta sai dai ta ɗakin Aisha za a kawo ranar girkinta? Ki gaya wa mahaifinki a gyara mana wannan. Nana Fatima ta je ta gaya manzo Allah sallallahu alaihi sallama, ta sanar da shi gashi gashi abin da ya faru. Sai ya ce da ita, ya Fatima, kina so na? Ta ce eh. Ya ce to fa ahibbi hadhihi, ki so Aisha. Annabi ya mata bayani cewa shi ba da izininsa ake wannan, bai ma san ana yi ba.
Sahabbai ne kawai suke zaɓen lokaci da ya dace a wajensu da ra'ayinsu sai su kawo abin da za su kawo. Amma duka wannan ina so in shaida muku ya iyayena mata, manzo Allah a matsayinsa na babban namiji abun koyi da ya buga mana misali a rayuwa, ya yi haƙuri, ya zauna lafiya da iyalinsa. Da aka ki gaya wa mai gidanki babu wani gida face akwai mushkila a cikinsa. Ai daman namiji an ce ya zama namiji ne saboda zai iya ɗaukan nauyi, ya ɗauki nauyin masara, ya ɗauki nauyin kayan cefane, ya ɗauki nauyin zafin kai da matsalolin mata, ya ɗauki nauyin larurorin 'ya'ya na tarbiyya, ya ɗauki nauyin gida da biyan buƙatu na gida, ya ɗauki nauyin 'ya'ya da jikoki da almajirai da 'yan uwan mata da danginsu, ya ɗauki nauyi, ya ɗauki nauyi. Ai namiji ya zama namiji ne saboda zai iya ɗaukan nauyin wannan, shi yasa aka ce shi namiji ne ba mace ba. To me yasa yau mazajenmu ba su da haƙuri? Abu na bakwai, ki gaya wa mijinki Allah ya ce a yi haƙuri da ke. Mai gidana, Allah ya ce ka yi haƙuri da ni, ka yi haƙuri da zamantakewa da ni. Amara Allahu bis sabri ala zawjati wa mu'asharatuha billati hiya ahsan. Ko da ko baya so yayi haƙuri, tunda Allah ne ya ce ayi haƙuri. Wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Ku zauna da matanku hanya sananniya kyakkyawa a shari'a, haƙuri, kau da kai, taimakawa, afuwa. Idan kun ƙi wani abu na matanku ko kun ƙi su, da sannu za ku ƙi abu kuma Allah sa alheri mai yawa a ciki. Yanzu nan fa Allah ne yake faɗa, zai iya yiwa ka ƙi matarka amma kuma Allah ya zuba mata alkhairai a kanta, a cikinta. Zai iya yiwa kana fushi da matarka, wa yaj'al Allahu fihi khairan kasira idan kai haƙuri. Wataƙila matarka tana da yawan bacci, kakka sake ta saboda wannan. Yi haƙuri ka koya mata tashi da wuri, ta rinƙa yin sahur, ta rinƙa yin abincin sahur akan kari akan lokaci. Wataƙila matarka tana da ƙarancin ladabi, bata iya magana ba, haka ka ɗebo ta bata gama samun tarbiyya a gidan iyayenta ba, don wani lokacin ba laifin 'ya'yan ba ne ba. Sau da yawa 'yan matan nan da ake auro su, wallahi wani zubin ba laifinsu ba ne, laifin iyayensu ne mata da ba su yi musu tarbiyya ba, ba su koya musu ba. Ya yarinya za ta yi ta tashi a gaban uwa ballagazajjiyar uwa, uwar da bata iya koya wa 'yarta magana ba, alhali dole ne a koya wa yarinya yaya ake magana da miji. Kina zare min ido, baki sani ba ne? Ai shi miji ba a magana da shi a haka, ba yanda ake magana da ƙawa ake magana da miji ba. Mamanki ta gaya miki, ba yanda ake magana da maƙociya ko kishiya haka ake magana da miji ba. To uwarta bata koya mata ba, kawai dai an ganta ta girma, ita ma ta cika ido, an ɗan kawo ɗan abin da aka kawo aka lallaba, aka je aka kai ta, ta je ta gana wa mai gidanta azaba. Wataƙila uwarta bata koya mata cewa in an yi aure ana bin miji, a yi masa hidima, a girmama shi, a gaishe shi in gari Allah ya waye.
Uwarta bata koya mata ba, don ko ita ma yarinyar lokacin da take gidanta bata, gidansu bata gaida uwarta da ubanta. Kuna tare da ni? Ai da yawa yau daga cikin 'yan mata ba sa gaida iyayensu. Ta wayi gari a gaban uwarta da ubanta ba za ta je ɗakin ubanta ta tsuguna ta ce baba ina kwana ba. To yanzu yarinyar da ba ta gaida uwarta da ubanta ita ce idan ka auro ta ta zo gidanka za ta gaishe ka? Bata koya ba, bata iya ba. Duk wanda ya ɗauki bijimin da ba a koya masa noma ba ya kai shi gona, komin girman bijimin nan komin kyansa zai sha mamaki. Wannan bijimin maganinsa wuƙa. Da aka shi yasa hatta dabba sai an koya mata abin da za ta yi. Duk wanda ya ɗauki kare da bai koya masa farauta ba ya tafi da shi wajen farauta, to karen nan zai masa barna. In ya kamo dabbar farauta cinyewa zai yi, saboda bai zama mu'allam ba, bai zama an koya masa ba. Duk wanda ya auri ya yarinya budurwa saboda kyanta da ya gani a titi, da rawar kanta da giggiwanta da kaɗa kanta, don 'yan mata suna da rawar kai da giggiwa da kaɗa kai, ya ɗauko ta bai binciki tarbiyyarta ba, to ya yi haƙuri da abin da zai je girba a gidansa. Akwai wadda wanka ma ba a koya mata ba, wanka ita abin da ta iya kwaskwarima, ko ba haka ba ne? Ko in rufe asiri kan na tona, wai kun ji kar a tona, ashe haka kuke fitowa ba kwa watsa ruwa. Wani ya ce 'yan matan zamani ka gansu a titi fes fes fes, amma ta ciki ko daddawa iyakaci, ba watsa ruwa ba wanka. In kika kuskura kika je gidan mijinki ba kya watsa ruwa ba kya wanka, kin shiga uku. To irin wannan abubuwa dole ne namiji sai ya yi wannan tunani, ya zama mai haƙuri. Idan Allah ya kawo masa ya mai irin wannan ɗabi'ar ya tare nonta. Da haka ki gaya mijinki ya haƙuri da ke. Allah ne ya ce ya haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yafruk mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhara. Hadisin Imam Muslim, hadisin 1469. Mumini baya kin mumina yar uwarsa. La yafruk mu'minun mu'mina, mumini ba zai kyamaci yar uwarsa musulma mumina ba kwata-kwata. Mutum ce kai, ai mutum ne kai, ita ma mutum ce. Musulma ne kai ma musulmi ne. Duk inda yarinya ko matar aure ko bazawara da ka aure ta ta kai, in ka kai ta gidanka, to ai dole wata rana in tana da wani hali mara kyau, wata ran kuma za ta yi mai kyau. Ba a taɓa samun mutum 100% ya zama mutumin banza ba, bai da hali mai kyau kwata-kwata, ba a taɓa samun haka ba. Dole watakila za ga kyawawan halayenta ya rinjayi munanan halayenta. To ko a kiyawa ne mutum ya je aka tarar da zunubinsa da ladansa, ladan ya rinjayi zunubi ko da ƙwaya ɗaya ne, ai aljanna Allah yake bashi. To me yasa mazaje yau dan matarsa tana da wani hali mara kyau ba zai riƙe ta ba saboda kyakkyawan halin nata, yayi haƙuri da munanan halin? Da ka ki sanar da mijinki yayi haƙuri da ke, kuma Allah ne ya ce a yi haƙurin da ke. Ma'ana ya gane cewa umarni ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala yin haƙurin da zai yi da ke. Manzo Allah ce idan mumini ya kyamaci wani hali na matarsa, to sai kuma ya so ta dan wani halin. Misali, mace ce mai yawan fushi amma kuma tana da iya abinci. Allahu akbar.
Wato ina jin mafaɗaciya ce, amma ta san ta iya abinci. To wani yana riƙe ta saboda me? Yana riƙe ta saboda iya abincin nata. Wataƙila mace ce mai yawan fita unguwa, amma kuma akwai sallar dare da karatun ƙur'ani. To sai kai ƙoƙari ka rage mata yawan fitan, ka so ta, ka ƙaunace ta don me? Don yawan sallarta da karatun ƙur'aninta. Wataƙila mace ce tana da rauni akan kulawa da tarbiyyar yaranta, tana da sakaci. Akwai matan da ɗabi'arsu ne sakaci ne da su akan kula da yaro. To amma kuma akwai yawan azumin nafila. To sai kai haƙuri ka riƙe ta don ibadarta da yawan azumin nafilanta, ka riƙe ta ta zama matarka, wannan jari ne. Dalili akan haka, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya saki na Hafsa. Kin san waye na Hafsa? Na Hafsa yar gidan Sayyidina Umar. Annabi ya ce na sake ki, ki tafi gidanku. Hafsa bintu Umar. Allah da kansa ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce ka je ka gaya wa manzon Allah falyuraji'ha, ya mayar da ita, fa innaha kanat sawwamatun qawwama. Ya mayar da ita dan na Hafsa mace ce mai yawan sallar dare, mai yawan yin azumin nafila. Wala Allah annabi ya ga wata ɗabi'a ne a wajen Nana Hafsa, sai ya ce ya sake ta saboda wannan ɗabi'ar. Amma ku duba, Allah ya sama mata matsayi, aka ce ta koma a mayar da ita gidanta saboda me? Yawan ibadarta, sallar dare da kuma azuminta na nafila. Malamai suka ce duk matar da take so auren ta ya daɗe a gidan mijinta, to ta yawaita azumin nafila, tana addu'a akan mijin nan, kuma ta rinka yawan tashi da daddare tana ƙiyamun laili. Wannan wani sinadari ne da zai sa aurenki ya daɗe. Ko da ya zo zai sallame ki, idan ya tuno ga kiyau ya ganki kina ta kuka kina sallah da daddare, zai ce kai, ba zan rabu da wannan mata ba saboda mace mai ibada. Kuma zan gaya muku gaskiya, wani sirri, galiban maza wallahi suna son mace mai ibada. Wannan wani sirri ne zan ba ku shi kyauta. Galibin maza, majority na maza suna son mace mai yawan sallah akan lokaci, mai yawan azumin nafila, mai yawan karatun Ƙur'ani. Za ki ga mutum ko abokanansa in an haɗu ana hira zai ce ka aini matata sai dai in ganta tana sallah da daddare, aini matata azumin nafila sai na riƙe hannunta na ce ta haƙura ta huta. Malam, irin waɗannan mata jari ne, irin waɗannan mata alheri. Duk wanda Allah ya bashi yarinya mai irin wannan ɗabi'a, ina masa murna, ya auri 'yar arziki mai sallah, mai karatun ƙur'ani, mai ibada. Insha Allah wannan mata ba za ta kauce ba, ko da tana da wani hali wanda yake mara kyau, to in Allah ya soya da wannan ibadar zai gyara mata halinta. Ki gaya wa mijinki na takwas, ki gaya wa mijinki abu na takwas, cewa Allah ya hana zaluntar mace. Allah ya hana zaluntar mace. Mai gidana, karka zalunce ni, ba ni ba ma, karka bari abokinka ya zalunci matarsa. Ba a zaluntar mace biduni sabab. Allah ya ce fa'in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila inna Allah kana aliyan kabira. Matukar mace ta yi maka da'a, to shikenan babu wata hanya kuma da kake da shi na cutar da ita. Ba ta maka da'a ba, ba ta maka biyayya ba, to meye na shiga hakinta? Maza ku shaida cewa Duk wanda ya yi aure ya zalunci mace, shi ma sai an zalunci 'yarsa bayan ya aurar da ita, yana kabari ko yana raye. Maza ku shaida, ku shaida ya ku maza masu cutar matansu. Duk wanda ya cuci matarsa ya sani cewa ya buɗe ƙofar da shi ma sai an cutar da 'yarsa. In ba shi da 'ya kuma ɗansa namiji zai auri wata ta cuce shi. Ita rayuwa abin da aka tabbatar, duk abin da kai wa ɗan wani sai an yi wa ɗanka. Da aka kwantar da hankalinku ya ku mata da ake zalunta ku. Ku yi haƙuri, ku fifita zaman auren, ku yi haƙuri, ku fifita kulawa da tarbiyyar 'ya'yanku a gidajen mazajenku, shi ya fi a yi saki. Ku yi haƙuri, ku rufa wa kanku asiri, ku zauna a gindin aurenku, shi ya fi mace ta yawo a ce bazawara ce. Ki haƙuri, rayuwar zawarci ba daɗi wallahi. Amma in baki gane karatuna ba, tambayi bazawarar da take kusa da ke, za ta gaya miki irin halin da zawarawa suke ciki, musamman da wannan azumin. Kowace mace za ta je ta girki. Zawara fa ku yi haƙuri, mun biyo ta kanku sai haƙuri. Ta yi girki, ta gyara wa mijinta da 'ya'yanta su ci su more hankali a kwance. Amin. Amma ke bazawara kina nan kina tunanin yanzu baban Ummi yana tare da wata, yanzu baban bebi yana tare da wata, tana can tana masa hidima, ni kuma gani a nan ina ta fama da ƙannena muna ta rikici, ko ina ta rikici da uwata. Wata bazawara ta kira ni ta ce tana kuka, ta ce malam yau babana ya ce wallahi ba zan masa azumi a gidansa ba, sun haɗe mun kai, sun kore ni, sun ce in zan je in nemi tsohon mijina mai sulhunta in koma, ko in je in nemo mijin aure daga nan kafin azumi, bai fi wata ɗaya ba ta gaya mu. Ta ce wallahi ya ce wallahi sai ya zubar da kayana, ba zan masa azumi a gida ba. To ina jin dattijon ne ya gaji da ciyarwa ne. To ɗaya daga cikin illar zawarci da mata ba sa ganewa, wallahi iyayenka ma sai sun ji ka ishe su, wasu ba duka ba. Na ce me ya kika yi haka? Ta ce wallahi malam aure na ne ya mutu, mijin kuma bai da mutunci, kuma shi fa bai dawo ba, ba fa shi ya neme ni ya ce in koma ba, wai ni in je in nemo shi, wai in ba shi haƙuri ya maida ni. Ubana ya ce sai na koma. Wallahi wannan shi kansa uban ya zalunce ta, kuma ba daidai ba ne mutum ya kori yarsa daga gidansu wai ya ce wai ta fita ko ta yi aure ko ta kawo miji. Shi mijin nan kam yalon bello ne da za a je kan wulbayaro a sayo shi a kawo shi. Mijin ina ce sai ya zo. To idan bai zo ba, zuwa za a nemo shi a ce zo zo, yaka yaka, gani gani. Ai ba haka ake yi ba. Ai mace ita ake zuwa a neme ta. Na ce ki haƙuri ki zaman ki, in wata Ramadan ɗin ya zo kake fita. In ya kore ki, ki zaman ki, ki ce wala baba ba inda za ni, gidan ubana ne. Ya gama duk zage-zagen da zai, ki ce Allah baka haƙuri, gida dai ina nan, gidan babana ne. A to ina za ta je? Ba inda za ta je. Dan me babanta zai kore ta ta yadda ta koru, wanda ba akan gaskiya shi ma ki zaman ki, ki ta kuka. In ya fita unguwa ki dawo abinki. Na san dai uwa ba za ta kore ki ban Allah ya sa yadda zai wahala. Amma uba watakila matar kishiyar uwa ta zuga shi zai iya zuwa kore ki. To duk wanda yana daga cikin matsaloli na zawarci. Ga ɗan zama zaman haƙuri ba a samun abin da ake so. Wata bazawara kullum sai ta yi wanka, ta yafa ɗan gyalenta, tana tafiya tana bin titin unguwarsu, ta je ta dawo sai ka ce mai Safa da Marwa.
Kin gamu da aiki wallahi. Mazan yanzu ba zawarawa suke kallo ba, 'yan mata suke nema. To kin ga duk ba daɗi. Sai ta yi wata dabarar da za ta nuna ita ba mai aure ba ce. Yanzu da yawa wasu zawarawan hijabi ma wallahi ba sa sawa. Wai u tabɗi, ka je ka sa hijabi a ce da aurenka? A'a haba. Ki saka hijabi, Allah zai kawo miji insha Allah. Da haka karki bari aurenki ya mutu yar uwata. Ko da mijin yana zaluntar ki, ba kowane zaluncin miji ne mace za ta ce ta kashe aure don shi ba. Don yawanci mazan suna da zaluncin. Akwai masu duka, zalunci ne. Haka kurin mutum ya ɗauki abun duka ya ta dukan matarsa. Wannan ba daidai ba ne. Duk da Ƙur'ani ya ce wadribuhunna, amma ba irin dukan da maza suke wa mata a wannan lokacin ba. Wancan dukan annabi ya ce na ladabtarwa ne in fushi an yi fushi rai ya ɓaci. Dukan da zai karya ƙashi ba, dukan da bai zai zubar da jini ba. Akwai waɗanda ba sa ciyarwa. Zalunci ne miji ya ajiye mace baya ciyar da ita. Wata azibi bil juwa, akwai masu azabtar da matansu da yunwa. Ya ƙi ya kawo na rana ballantana na dare. Mace ta zauna ba ta da aiki sai dai da ta ji mai rake yana a sai rake, sai ta ce a yanko mata na 10 ko na 20, shi za ta sha ta hada da gyada ta yi maleji. Haba, wannan zalunci ne. Ki ga namiji ya ɗauko mace cikin kumarinta da ni'imarta, ba alaman yunwa a fuskarta a jikinta, amma tun da yana mata azaba da yunwa duk ta canja. Da kyakkyawa ne, yanzu ta zama mummuna, saboda yunwa yana sa mutum ya canja kama. Azaba mijinta yake mata da yunwa. Maza ya kamata ku ji tsoron Allah. Wajibi ne ku ciyar da iyalanku, ku ba su ci, ku ba su sha, ku ba su sutura mai kyau daidai gwargwado, ku kula da lafiyarsu, ku kai su asibiti idan ba su da lafiya, a sai musu kayan da za su inganta jikinsu, su mutunta kansu, a gansu a sha'awa, a ji daɗi. Amma ba wai mutum ya zo ya bar matarsa a cikin wahala ba. Ko akuya ce ka ɗaure ta baka ba ta ci da sha da kulawa, sai Allah ya maka azaba, ballantana ɗan adam da za ka ajiye shi kana masa azaba. Da haka akwai gidajen da azaba azaba ake yi wa mata da yunwa. Wani ma da ta magana ta magana ya ce ba ki san hanya ba ne, ki fita ki je ki nemo naki. Yanzu wannan daidai ne namiji ya gaya matarsa wai ta fita da je ta nemo? Akwai matar da aka ce me yasa ba kya zuwa makarantar islamiyya? Ta ce malam ina ni ina islamiyya, ai ni yanzu ba ta islamiyya nake ba, ni yanzu ina ta masara ne da ɗan abin da zan ba wa yara. Ta ce yadda namiji yake fita ya nemo, wallahi malam haka nake fita, mijina ya sallama ni, bai da aiki sai dai dare ya zo ya kwanta kurin, kuma ba yi da kunya, sai in ya zo sai ce ina abinci na, kuma bai kawo ba abinci abinci da ya zo ce abinci. Ta ce wani lokacin har kicin yake shiga. Ta ce ina mamakinsa. Ta ce wani lokacin in muka yi sai in tattare ko ya saura da ni da 'ya'yana mu ci mu ƙoshi, sai in ɗebe sauran in ɓoye a ƙarƙashin gadona. Ya zo ya gama kaɗe-kaɗen kwanukan bai zai gani in yi magana ce babu. Yanzu haka za a yi rayuwar aure? Ba daidai ba ne. Akwai mazaje da suke wa matansu azaba da ƙaurace musu a shimfiɗa. Mutum ya guje wa matarsa. Yanzu fa maza sai mutum ya shekara guda fa bai alaƙar aure da matarsa ba. Shekara ai ba wani abu ba ne. Akwai matar da ta ce mu wallahi yau malam rabona da shimfidar aure na fi shekara 17. Kai mata suna da haƙuri. Kuma an ce kar ta yi zina, an ce kar ta yi chatting da wasu maza, an ce kar ta kula maza, ga wani kuma ya ajiye ta yana mata azaba. Shi kuma kwana yake yana hira da matan banza, ko kuma ya fita waje ya je ya biya bukatarsa ga matan banza. Kai akwai matar da ta kawo kukan cewa ta kama mijinta ta fita unguwa yana ɗauko mata mata yana kawowa. Wannan maƙotansa suka ce ke wanda baki san me kike, duk da kika fita unguwa fa mai gidanki yana zurubtu da 'yan mata.
Akwai wacce ta kama mai gidanta da 'yar maƙociyarta. Yarinya ce budurwa maƙociyarta, mai gidanta kullum in ta tafi unguwa sai ya kira wannan yarinyar munafukar Allah, ita kuma ta ba shi goyon baya zo ya lalata da ita, kuma a kusa da gidan iyayenta. Duka wannan a gidan Bahaushe da Bafulatani ake wannan zaluncin da rashin mutunci. So gaskiya ana zaluntan wasu mata a cikin gidajensu. Wani matarsa ba ita bace a gabansa sam. Allah ya sa masa sha'awan matan banza a waje. So ku daina ƙauracewa matanku, kuna azabtar da su, kuna hana su hakkinsu na shari'a, kuna jefa su cikin halaka. Abu na huɗu, akwai masu dogon hira, ba sa dawowa gida. Duk wannan zalunci ne na maza nake lissafawa. Dogon hira, tana kuka ta ce wallahi malam tun da ya aure ni ban san haka yake ba, bai taba dawowa gida ƙasa da 12 dare ba, kullum sai bayan 12, wata ran 2 dare. Ta ce duk mutanen unguwa an rufe ƙofa an yi bacci, ni ko ina nan ina zaman tagumi, ina ta bugun sauro, ina jiran mai gidana bai dawo ba. Wannan wani irin aure ne wannan? Wace irin sana'a ce yake wannan? Hira yake tafiya wajen abokanansa kawai, ya manta da 'yar mutane baiwar Allah. Yanzu daidai ne ki aurar da 'yarki ga irin wannan mutumin? Kuma yana irin wannan halin fa sai ki ga can ya kyallaro wata budurwa wai zai ƙara aure da wannan ɗabi'ar fa. Ita kuma da yake yasasshiya ne ba ta da hankali, ko bincike ma ba za ta yi ba ta gane ƙarfe nawa yake dawowa gida, haka za ta je ta aure shi, ita ma ta yi rijista a layin wulaƙanci. Wallahi cuta ne ga duk mace da take mai aure, tana son mijinta ya dawo mata gida da wuri magaribar fari. Ki ga mai gidanki, ki bashi abinci, a zauna a hira da yara su yi bacci a kai su, kuma ku hiran ku yi wasa da dariya, shine rayuwar auren. Me amfanin miji bai zai zo ya yaye miki bakin ciki ba? Me amfanin miji bai zai zo ya zauna ya tattauna da ke ba? Me amfanin miji bai zai zo ya zauna da 'ya'yansa ya san matsalolinsu ba? Wannan wani irin miji ne shi kullum kwanan duniya sai an yi bacci yake dawowa. Ta ce kuma idan ya dawo ya tara kayi bacci ya ta zagi, yar wulaƙanci, kullum sai dai yanzu in ta ƙwanƙwasa ƙofa kamar mai gadi. Kai ka jawo kanka. Da ka as-sahar kharij al-bait, doguwar hira da ake a wajen gida, wannan zalunci ne, mai gida ya daina yi, cuta ne. Ba yanda za a yi ka ɗauko mutum ka raba shi daga gidan iyayensa ka kawo shi gidanka kuma ba za ka sauke masa nauyin da Allah ya ɗora maka akan shi ba. Turɓuna fuska. Akwai mijin da baya dariya a gidansa, kullum ransa a turɓune. Dariya ta ce a mu dai ba maganin haƙorinsa sai dai abokanansa. Dariya ko yara ba sa abu yayi dariya a gidan shi. Wannan wani irin miji ne wannan? Sam ba abin da ya dame shi. Ta ce malam dai an ce ai ta hira da maza ka mu dai ba mu san irin wani namiji ne wannan ba. Ta ce tun da nake mai gidana ya zauna mu zaman hira da shi, kana zama zai ce tashi ki tafi ɗakin ki. Shi ba a zama kusa da shi. Je ki, je ki ɗakin ki, je ki. Ta ce ya maka koran kare. Akwai matar da ta ce wallahi idan ya shiga ɗakin turakarsa ranar girki na haka zan zo in tsaya in ta buga ƙofar nan sai ne minti 15 20 mutumin nan bai buɗe ba. Wai ya shiga fa ranar girkinta ne fa ya kule ƙofa. Idan ta buga ta buga ya buɗe sai ce me? Ita kuma sai ta ce zuwa na yi. Ka Allah ya sauƙi. Wannan ya wulaƙanta mata wallahi. Wallahi bai kyauta ba. Idan kuma ta ƙi zuwa ya ta zaginta ya ce ta zauna ba ta zuwa sai ya kira ta sai ya neme ta kaza kaza. Na ce in yana miki wannan wulakancin ki zaman ki a ɗakin ki, in kin ga fa za ki iya.
In ko za ki jure wulakancin, ki zo ki ta dukan ƙofar, alƙari'atu malƙari'a kenan, mai kwankwasa, wa ma adraka malƙari'a, ki ta kwankwasawa har ya zo ya buɗe ki shiga. Wato ba na so ina gaya muku waɗannan abubuwan, wato za ku yi mamaki, wato saboda yara 'yan mata wanda ba su yi aure ba, kar a tsoratar da su. Wallahi yanzu wata cewa ta yi haka, za ka zo an ce kai wanka, kai kwalliya, ka gyara jiki, kai duk abin da za ka yi. Ta ce wallahi malam, ta ce idan ya zo yana jin na taɓa shi, sai ki ji ya duka put, da ta sa hannu ta taɓa sai daki hannun, kar ki sake taɓa ni. Wani ɗan wulaƙanci shi kuma mijin, ta ce ya sa kansa a nan, nima na sa kaina, sai ya juya kan, ya sa kansa daidai kafafuwa na, ya jefo mun kafafuwarsa daidai kaina. Akwai wanda ta ce in na hau kan gadon nan sai ya dawo kan kujera a falo, sai ya ce shi a nan zai kwana. Akwai wanda ta ce wallahi ina kan gadon nan sai dai ya kwana a kan sallaya a ƙasa. Yanzu akwai wulaƙancin da ya wuce wannan? Wannan wace irin ƙiyayya ce? Wani irin gaba ne wannan? To wannan fa yana cike a cikin gidajen mata da mazajensu. Wallahi wasu faɗa ne ba sa yi, saboda ba za ta iya gaya ubanta ba, ba za ta iya gaya uwanta ba. Gwanda-gwanda malami, ana iya kiran malami tunda a waya ne ba ganin sa ake ba, a gaya mai. Kuma duk wani malamin da yake da'awa yana karantarwa, ku tambaye shi, wallahi sai ya gaya muku irin wannan ɗabi'un da maza suke wa mata na ƙaurace musu. Wannan zalunci ne, kuskure ne, kuma ha'inci ne, kuma cin amanar aure ne. Zaluncin maza bai ƙare ba, ya haɗa da adamul adli bainar zaujati, rashin yin adalci tsakanin mata biyu ko uku. Akwai namijin da in dai maganar adalci ne to ba zai shiga aljanna ba. Wallahi akwai su, hajiya babu suna nan. In dai ba matan nan ta yafe masa ba, in dai ana shiga aljanna da adalci ne tsakanin mata, to wannan namijin shi kan ba zai shiga ba. Akwai matsoraci wanda in mace ta tsoratar da shi sai ya je ya taimata abin alheri ya cutar da wata. Akwai wanda tsoron uwar gidansa yake yi, gashi da babbar riga da komai da kamala, ya yi kwalliya, ya yi ado, ya mai, amma wallahi shirme ne, iska ce. Uwar gidansa tana daka mai tsawa sai ga ya gigice. Akwai matar da ta ce wallahi malam, idan mai gidana matarsa ta daka mai tsawa, wallahi yadda kaga yaro ƙarami haka yake gigicewa. Na ce ban da sharri ba, ta ce wallahi wallahi haka yake. Ya ce, ta ce tsawa matarsa take masa. Na ce yanzu daman a cikin gidaje akwai mijin da matarsa za ta daka mai tsawa kuma ya zo ya mata da'a. Me ake so, ya za a yi? Wani abin za a kawo ne hajiya? Akwai wanda kullum ya zo dawowa sai ya buga waya, za a taho miki da wani abu ne? Bata tambaya ba fa. Amma in yana ɗakin kishiyarta abu na dole ma baya bayarwa. Amma wacce in zai taho sai ya yi waya, dan ya yi laifi in ya dawo bai tambaye ta me za a taho da shi ba. Wata ran ta ce a taho mata da soyayyen dankali da kwai. Wata ran ta ce a siyo mata wannan abubuwan na bakin titi ban ƙararru. Wata ran ta ce a samo mata na kan tukuba, kwantaccen nama da ya gasu sosai a kawo mata. Wata ran ta ce ice cream take so mai shegen sanyi. Wata ran ta ce yogurt take so na kaza. Amma waccar fa ko gyaɗa baya sayowa ya kawo mata. In ta ci sa'a ya mutunta ta, ya ga mai karas yana sai karas, ya ce kawo na 20, ya kullo ya kawo mata. Zalunci a wajen ciyarwa, zalunci a shimfiɗa. Idan ya zo ɗakin wance ɗakin bacci ne kawai, wance kuma yana ɗakin ta ɗakin sha'ani ne.
Idan ya zo gidan wance ta wasa da yaranta, ta kawo musu abin sha'awa. Ita ko wancan tsakaninsa da yaranta duka sai rankwashi, dan ubanka ba na hana ka kaza ba. Yi ta dukan 'ya'yanta, ita ma ya zazzage ta. Aikinsa kenan, bai da adalci. A wajen sutura bai da adalci, baya iya siyo kaya yayi adalci tsakanin matan shi. Ya cika wa wancan kicin ɗinta da kayan marmari da kayan abin sha'awa, waccan kuma ya batta cikin yunwa da talauci. Ya ba wa wancan kuɗi ya ce je ki sayo takalmi kaza. In ƙawarki kishiyarki ta yi magana ki ce yayanki ne turo miki kuɗin, kuma ƙarya yake, shi ya bata kuɗin. Wai yau maza hatta kai ga namiji sai ya ware wata mace yana bata kuɗi saboda ya fi santa ko yana tsoronta, ta je ta siyo abu, kiga kishiyarki tana ta canja atamfa da takalma. Idan kin yi magana sai ta ce yayana ne ya aiko mu, kuma ƙarya take, sun haɗa kai ne da mai gidan. Kina zare ido, ke ma haka kike yi, Allah shirye ki. Duka wannan zulm ne, suwar ne na zulmu zauja, zaluntar mace da ake a gida. Kun tara wa matanku hawan jini, kun tara wa matanku baƙin ciki da ɓacin rai, kun hana matanku zaman lafiya a gidajensu. Kullum matarka tana zubar da hawaye akan wulakancin da kake mata da tozarta ta da kake yi. Wuta wuta. Saboda haka je kai magana sauri mana. Saboda haka waɗannan abubuwa duk da ake faɗa abubuwa ne da kowa ya sani suna faruwa. Don haka muna faɗa ne don saboda wanda yake da hali irin wannan da ɗabi'a ya tuba ya canja. Sai an canja wutar bata da ƙarfi. Don Allah iyayena mata, wannan abubuwan ba sa yi mazajen? Ban ji ba. To Allah ya kare ku. Yana daga cikin zaluncin da maza ke yi wa maza a mata, rashin tsafta. Na kawo shi a babin zalunci saboda me? Ita mace dole ta yi haƙuri da mijinta komin ƙazantarsa. Wallahi wani namijin in ka haɗu da shi a masallaci, ku yi haƙuri, ba za ka sake yin sahu da shi ba. Amma abin da za ki mamaki, da wannan dattin da ɗoyin da warin, a haka yake zuwa ya zake wa matarsa. Yanzu an mata adalci? Wani namijin in ka ga bakinsa yanda yake ya lalata bakinsa, ba za ka ce mai aure ba ne, amma da haka matarsa take fuskantar, sai ki mamakin wai wannan matar ya take rayuwa da irin wannan mutumin. Ai bai kamata namiji ya lalata bakin shi ba. Ina asuwaki da shari'a ta ce ai in za a yi duk alwala, in za a yi alwala sai an goge baki. Ina darbeji yadda ake da ita a gari duka. Akwai matar da ta ce wallahi malam mai gidana safarsa in ya dawo ya cire a falo, falon ba zai zaunu ba. Safarsa ta kafa, don yana iya sati biyu bai wanke safar ba. Ta ce in ya jefar da safar nan a ƙarƙashin kujera, wato ji za ka kama wani ƙullin daddawa ne aka zo aka ajiye maka, wallahi ba zai zaunu ba. Ta ce rigarsa har wani ƙabar-ƙabar take saboda tsabar gumi, tana wani fari-fari, tana warin gumi. Namiji in ya sa kaya, sa kaya ya gumi, kayan wari yake yi, amma baya mutunta ta. Ba zai ce ina da alaƙa da wata mai mutunci, bari in gyara jikina saboda iyalina ba. In ma ƙazami ne kai, ya kamata ka zama mai tsafta saboda hakkin iyali. Ba daidai ba ne. Ana ta faɗa wa mata, ana ta jan kunnen mata cewa ku zama masu tsafta saboda kar ku cuci mazajenku. Amma wallahi akwai mazajen da suna cutan matansu. Annabi ba haka yake ba. Ya zo a riwaya manzan Allah ko gida ya shiga ya fita, ko gidansu ya shiga ya fita, in zai dawo sai ya yi aswaki ya goge bakin shi. Ya zo a riwaya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama Guminsa turare ne, gumi. In guminsa ya zuba, wallahi turare ake da shi. Saboda tsaftarsa. Amma mu yau mazajen mu haka suke. Wani namijin fa bai isa yayi wa ɗansa duka saboda bai wanka ba. Akwai matar da ta ce wallahi sau 10 za ka ɗauko ruwan wanka da brush makilin ka ajiye mai a toilet, ta ce sai dai ka je put ya yi waje ya fita, sai dai ka ɗauke ruwan har ya yi sanyi, makilin ɗin sai dai ka gan shi a gurin har ya bushe. Akwai wacce ta ce tsakanina da shi da wanka sai dai na janaba. In ka ga ya watsa ruwa to wankan dole ne, wankan janaba, shi ma kuma da buta yake yi, ta da dotti kenan. Da ya je ya watsa ya kakaf ya kakaf ya tattaso da ci sai mai da riga. Ki ga mutum yana ta dankarewa kamar lalle ake makawa jikin mutum da dauda. Ba daidai ba ne. Gashi jiya ma wata ta aiko mana ta ce ita kan nata kayan wankan janaban ma baya yi, a haka kuma take tare da shi. Ku koya wa mazan ku tsafta. Zaluncin ƙarshe shine zaluncin waya a gida. Waya a gida. Rashin adalci wa mata dangane da mu'amala da waya. Yau maza sun wayi gari wayoyinsu su ne matansu. Duk wanda Allah ya hore mai yake da babbar waya, to na tausaya wa matarsa gaskiya. Ko da ko matan malami ce sai dai addu'a. Danne-dannen waya. Namiji zai iya yin awa 3 kafin ya yi bacci yana duba waya, yana dariya wa screen ɗin wayarsa. Amma wallahi ke bai zai awa 3 yana miki dariya yana yaye miki baki ba. Wata ce, a mai gida ko dariya babu, to mahaukaci ne ni zan zo in ta miki dariya. Ita wai so take ta ɗan ga haƙorinsa, a ɗan yi refreshing. Ya ce shi ba mahaukaci ba ne, bai zai zo yana mata dariya ba, sai dai fushi. Ina kira ga maza ku ji tsoron Allah, ku sauƙaƙa wa matanku. Idan kun shigo gidajenku ku ringa ajiyewa wayoyinku don Allah ku kula da iyalinku, suna da haƙƙi a kanku. Ina kira ga maza kada ku bari wayoyinku su zama dalilin da za ku cutar da iyalanku a cikin gidajenku. Ina kira ga maza masu aure, don Allah kada leƙe-leƙen waya da dube-duben waya ku cusa wa matanku baƙin ciki su kwana suna kuka. Ina kira ga maza ku sani cewa wayoyinku ba su ne matanku ba, kar ku mai da wayoyinku kishiyoyin matanku. Ina kira ga maza ku tausaya wa iyalinku idan kun shigo gida kuka biya buƙatar ku da wayar ku, da Allah ku ajiye sai a fuskanci iyali kuma a zaman hira da ita, a tattauna da ita. Wani fa ko abinci yake ci, ga loma ɗaya a nan ga hagu, tana magana a gefe yana yana duba waya, ina ji, ke dai ke magana ina ji. Wallahi bai da lokacinta. Ga masu bidiyo call da 'yan mata a gaban matansu, bidiyo call, ya ɗaga wayansa yana yarinya budurwa ta caɓa kwalliya ta cire ɗan kwali, tana waya da shi a gaban uwar gidansa, a gaban matarsa saboda wulaƙanci. Ke kuma da yake ke ma mutumiyar banza ne, ba kirki ba ne da ke, ki rinka kiran mai gida yana gidansa. Ke ba mace ba ne? Ke baki san darajar aure ba? Ke baki san mutuncin aure ba? Ke baki san hakkin aure ba? Yaya za ki rinka kiransa yana gida gaban matarsa? Ke wace irin mata ce? Ke in kika yi aure aka yi miki haka za ki ji daɗi? Shi yasa kuke ƙulla tsiya kafin ku yi auren, kuma bayan kun yi auren an zo an rama abin da kuke, ku zo ku kama suka da zargi. Ke ma haka kika yi wa wata kafin ki aure, ko haka wani ya dake kafin ki aure. 'Yan matan zamani mayu jarababbu, su suke neman mazan ma yanzu da wayar ma. Bini bini wani ya ce wallahi a rana ɗaya sai ta mun miss call 47. Na ce ka haɗu da cingam kenan, makale mata na ne mata kenan. Allah ya sawaƙe. Wai soyayya ta gama buge-bugen waya Ta zo ce ta gana masa azaba bayan ya aure ta. Wani namiji zai yaudaru da wai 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 buga waya, "Darling, wallahi na yi missing ɗinka"? Ƙarya kike yi. So kike ya fidda ke daga titi ya kai ki gida ki kama mai bala'i. Darling, darling, ki sani yana da wata darling ɗin da ta fi ki wallahi. Yana da sweetinsa a gida. Ƙwarai kuwa, a haɗa wani darling da sweetinsa? Kina shirme, kina rashin hankali, kina buɗe baki, kina faɗin kalmomi na fitina yana gaban matarsa. Yaya za a yi ku zaman lafiya bayan ya auro ki? Akwai matar da ta ce, "Malam, ni na gaji wallahi, sai na kira ta na zazzage ta." Na ce in kin mata zagi ɗaya biyu ba ki laifi ba, amma kai ya wuce haka. To ai wulakancin ya yi yawa. Ta ce ta takura wa mijina, sai ya dawo gida bini bini in na ga miss call sai dai in ga sunanta. Ni ba za a bani na shakata da mijina ba, ni ba za a bani na hira da mijina ba, ni ba za a bani na shakata da mijina ba. Wataƙila bazawara ce ta kashe aurenta a wani gidan, yanzu ta zo ta makale wa wani, za ta zo ta kashe auren wata. Halinku ya ku mata, ku kanku ba ku da kirki da yawa daga cikin ku, ba ku fiye kula da hakkin aure ba. Duk wacce za ta auri mai aure, dan Allah, budurwa take ko bazawara, ina baki shawara da shi zan rufe. Duk wacce wani yake neman ta in mai aure ne, ki ce da shi, "Ranka ya daɗe, ni mace ce, na san darajar mata, kuma kana son matarka na sani, kuma ni ma kana so na, amma ka bari in kiyaye hakkin matarka kan na shiga hakkinta." "A haba ke ko me a ciki, ai ba damuwa." Haka zai gaya miki. Munafikin Allah, ƙarya kuma yake miki. Ki ce gaskiya ba na so mu rinka waya da kai lokacin kana gaban matarka, saboda ni ma in na yi aure na ga kana haka ba zan ji daɗi ba. Sannan kuma text message, idan ka san matarka tana duba wayarka, to baƙi na yi ba, ina da text message na ɗaukan hankali, ina da text message da zan sa ka ji daɗi, amma tunda matarka tana ɗaukan wayarka bai kamata ina tura sirri na wata tana gani ba, kuma zan tayar mata da hankali. Kai haƙuri mu rinka magana ta baka kawai. Yanzu ke ba ki da wayo, akwai namijin da kike neman sa, ‘ya'yansa maza suna ɗaukan wayarsa suna sa masa credit. Akwai namijin da yaransa 'yan mata suna riƙe masa waya, su kai masa mota ko su duba masa ko su cire masa wani pin ko wani abu. Yanzu daidai ne ki je ki ta tura hotunan ki 'ya'yansa suna gani? Kin yi tsirara kin tura masa, ɗansa ya gani? Zamani ya canja, ya kamata ku zama wayayyu masu basira. To yawanci ku 'yan mata da zawarawa da kuke waje, ku ne kuke tada hawan jini da tashin hankali da balahira da rashin zaman lafiya a cikin gidajen aure na matan aure, saboda mazajen suna neman ku. Ballantana yarinya budurwa, ke da ke miskiniya baki ma san kamun ludayin auren ba. In kika yadda kika bakanta wa uwar gidanki kafin ki je, wallahi sai ta rama. Za ta miki gashin da masara sai ta fi ki jin daɗi. Za ta ce ai kafin ta zo ta mun azaba. Akwai yarinyar da aka aure ta, budurwa ce karama, ta aka aure ta, da ta shigo gidan, uwar gidan ta haɗe mata kai da ita da 'ya'yanta. Tana fitowa tsakar gida sai a ce, "Me ya fito da ke? Fita da Allah, shiga ɗakin ki zauna, ba auren gidan zaman aure kika zo ba, zauna a ɗakin ki, nan tsakar gidan ba naki ba ne, namu ne." 'Ya'yan mai gidan da uwar gidan suke gaya mata. Yarinyar sai da ta kwashe watanni wallahi kullum tana ɗaki. In kin ga ta fito waje to a gindin famfo ne wanke wanke za ta yi, ko kuma za ta fi makaranta islamiyya. Amma ta zo tsakar gida ta zauna wai gidan mijinta wai an auro ta. A tsakar gida na uwar gida ne, tsakar gida na uwar gida. Ya zaki haka? Kuma jarababbiya ta makale wa mijin tana son sa, shi kuma in ya tafi baya dawowa sai dare. Don haka haka tana niƙa a ɗaki kullum da mafifici, fa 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 fa, tana ta fama, an hana ta fita. Yanzu akwai wulakancin da ya wuce wannan? Da haka ki yi addu'a kada Allah ya kai ki wajen uwar gida muguwa, uwar gida mai tsananin wahalarwa. Kenan duk wacce ta ƙulla tsiya ta yi rashin kirki kafin a aure ta, to ba ta san me za ta tara a gidan ba.
Wallahi akwai yarinyar da an yi aurenta ta zo ta ce, malam, saboda wulakanci idan na shiga wanka wallahi 'ya'yan kishiyata suke zuwa su tura ƙofa su buɗe, sai yaro ya zo a matsayin kawai wai ba kowa. Ta ce daman banɗakin namu kare ƙofar ake yi. Ta ce wallahi sai dai kaga yaro sai turo sai wuwu ta maza maza ta rungumi bokiti. Wulaƙanci. Kin san me yaran da gangan suke don su wulaƙanta ta yi bakin ciki ta bar gidan, uwarsu take zuga su. Ta ce malam, ƙofar banɗakinmu a sama take, ƙasan a buɗe yake. Ta ce wata ran kawai sai na ga wani yaro a cikin 'ya'yan kishiyata ya sunkuya haka yana leƙawa haka. Duk wannan fa a gidan Bahaushe ba Fulatani ake yi. Muna gaya muku wannan ne saboda ku san irin yadda gidajenku suke, ku gyara. Shine kawai kawai. Haza wassalam. Allah gyara halinmu, Allah gyara ɗabi'unmu, Allah ya sa aljanna makomar mu. Abinda na faɗa na daidai Allah ya mana afuwa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda na yi na kuskure kuma Allah ya rangwanta mun, ya sa aljanna makomar mu duka. Gobe za mu tashi cewa wato mijinki ya gaya miki, ke kuma dan shi ma yana da haƙƙi a kanki. Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.